An bayyana sunan ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin gwarzon matashin ɗan wasa na La Liga a watan Agusta a mako na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Ɗan wasa Lamine Yamal mai shekaru 17 ne ya fara cin ƙwallo a fafatawar da Barcelona ta yi nasara da ci 2-1. Yamal, wanda ya lashe Euro ta shekarar 2024 a Jamus, daga nan ya bayar da ƙwallo ta uku aka zira a raga a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Rayo Vallecano da ci 2-1, da wanda ta taskara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valladolid da ci 7 babu ko ɗaya. Matashin ɗan wasan na taka rawar gani ne a La Liga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bana, wanda ya buga mata dukkan karawa huɗu da ta fara a kakar nan. Haka kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick shine gwarzon mai horarwa a La Liga a watan Agusta, bayan da ƙungiyar ta lashe dukkan karawa huɗu da cin ƙwallo 13, inda uku suka shiga ragarta. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sa ido kan ɗan bayan Sevilla Joselu Sanchez mai shekaru 21. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sa ido kan ɗan wasa Sanchez, wanda take son ɗaukar ɗan wasan gaba na gefe Antony na Brazil baya son barin Manchester United duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ke nunawa a kansa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi watsi da buƙatar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta neman sayar musu da ɗan bayanta na Argentina Cristian Romero mai shekaru 26 a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa.